أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب، فإذا دخلتموه فإنكم غالبون، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي، فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض، فلا تأس على القوم الفاسقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 3 biyar ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 24 ga watan bakwai shekara ta 2012. Za mu ci gaba da tafsirin suratun nisa'i daga kan aya ta 4 insha Allah ta'ala. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Daga cikin waɗanda suka rubuta littafan tafsiri masu inganci akwai malamin da ake kiransa a Sheikh Muhammadu Tahir ibn Ashur, bai daɗe da rasuwa ba, mutumin Tunisia, ya rasu a 1973. Akwai tafsirin da ya yi wanda ya samu karɓa a duniyar musulunci, ana ce masa at-tahrir wa tanwir, mujallar na 4 shafi na 230, yana fassara suratul nisa. Yake cewa janibani mustaba'afani fil jahiliyya, kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai mutane kashi biyu waɗanda ake wahal da su, wato a zamanin jahiliyya akwai mutane kashi biyu waɗanda ake wahalar da su, al-yatimu wal mar'a, mace da kuma maraya. Wa haqqani maqbunun fihi ma ashabuhuma. Idan dai aka ce wannan hakkin mace ne ko kuma hakkin maraya, to wannan hakki ba a ganin akwai damuwa don an take shi. Falizalika harasahum alqur'anu ashadda alharasa. Wannan dalili yasa alqur'ani ya tsare hakkokin nan guda biyu mafi tsananin kulawa. Alqur'ani ya tsare hakkokin maraya da kuma hakkin mace, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tabbatar da cewa babu hakkin da ya fi wato tsananin kulawa da shi fiye da hakki na maraya da kuma mace. Haka nan sura guda Allah madaukake magana akan hakkokin nan guda biyu, ya ce fabtada bil wisaya bi haqqi malil yatim. A suratul nisa'i Allah ya fara wasici da kulawa da hakkin maraya, wanda shine muka fara gabatarwa a farkon sura. Wasana bil wisayati bi haqqil mar'a, bayan an yi magana akan wasici da kulawa da hakkin maraya, sai kuma aka kawo magana akan wasici da kulawa da hakkin mace, fi malin yanjarru ilaiha la mahala, game da dukiyanta wanda Allah maɗaukaki ya shar'anta a bata, shine a lokacin aure. Sadaki hakki ne na mace wanda Allah maɗaukaki ya shar'anta mata. Wa kana tawassutu hukumin nikahi bainal wisayatayn ahsana munasaba tuhayyi'u li atfi hadha al-kalam. Kaga Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna, ku ba wa mata sadakin aurensu. Wannan adafi ne ga ayar da ta gabata, in ka lura ba da jimawa ba Allah ya ce wa atul yatama amwalahu. An fara da marayu, aka ce ku ba wa marayu dukiyansu, sannan sai Allah ya yi adafin wannan ya kawo ga wannan aya wa atun nisaa saduqatihinna, su kuma mata ku ba su sadakinsu. Wal qawlu fi ma'na al-ita'i fihi sawa'u. Wa zadahu ittisalan bil kalam as-sabiq anna ma qablahu jara ala wujub al-qist fi yatama an-nisa, وكذلك مناسبة الانتقال والمحاطب بالأمر في أمثال هذا كل من له نصيب في العمل بذلك. Farko Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyarsu. Sannan sai ya ce wa atun nisa saduqatihinna, ku ba wa mata sadakin aurensu. Kenan duk wanda hakki yake hannunsa, hakki na maraya da kuma hakki na mace, to da kai ake magana. Wa huwa khitabun li umumil umma. Da waye Allah yake magana ku ba wa mata sadakinsu? Allah yana magana ne da dukkan wani musulmi mai bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin aurensu a matsayin kyauta, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far yake faɗa a tafsirinsa, al-Imam Tabari ya ce ya'ani bidhalika ta'ala dhikruhu wa u'tun nisaa muhurahunna atiyatan wajiba, ku ba wa mata sadakin aurensu a matsayin kyauta kuma wajibi, wa faridatan lazima wanda Allah maɗaukaki ya farlata a kanku. Fa in tibna lakum, idan suka san muku an shay'in minhu nafsan, ya zama sun ɗauki wani abu daga yankin dukiyan da kuka ba su na sadaki, mace ta ɗauki wani sashi ta baka kyauta, shi yasa Allah ya kawo kalmar tibna. Al-ma'ana fa in wahabna lakum shay'an min as-sadaqi, Idan mata suka yanki wani abu na sadakin suka baku a matsayin kyauta, wa tajafat anhu nufusuhunna tayyibat, da daɗin rai suka baku, shi yasa Allah yake tibna lakum an shay'in minhu nafsan, wato sun ɗauki wani abu daga yankin sadaki suka baku a matsayin kyauta da daɗin rai, ba tare da an tilasta su ba, ba kuma ƙwace musu aka yi ba. Allah yake fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan dukiyan da matan suka baku, babu wani laifi a kansa. Wato idan dai matan ne suka baku wannan dukiya da hannayensu. Allah yake fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan wa lam yaqul fa in wahabna lakum, bai ce in sun muku kyauta ba, ya ce fa in tibna lakum. Kaga ana la'akari ne da yanda matan ta baka wannan dukiya, shin ta baka da daɗin rai ko kuwa matsa mata kai ta baka wannan dukiya. Idan da daɗin rai ne to ya dace da abin da Allah ya faɗa, babu laifi don ka karɓi wannan sadakin. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu, sai ku karɓi wannan dukiya ku ci, hani'an, yana mai babu, wato yana mai babu laifi a tare da shi, mari'an yana mai saukin hadiya, bi ma'ana hani'an fi dunya bila mulaqaba, mari'an fil uquba bila tabi'a. Idan mace ta baka wani yanki na dukiyan da ka bata na sadaki, ka karɓi wannan dukiya, baka da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, yana magana a kanta, yana hadisin yana cikin al-musannaf na Ibn Abi Shayba, kitabu tibbi, ma qalu fil asal litadawi, hadisi na 3279. Labarin Yaqub bin Mughira ya ce Sayyidina Ali ya ce idza ishtaka ahadukum shay'an, idan mutum ya kamu da wani ciwo, wata wato rashin lafiya ya tsananta gare shi, ya kasa samun sauƙi, falyas'al imra'atahu salasata darahim, sai ya roki matarsa ta bashi wani yanki na sadakin da ya bata min sadakiha. Idan kana jinya baka samu sauƙi ba, ka roki matanka ta baka wani kuɗi daga sadakin da ka bata na aure, idan yana a cikin. Falyashtari biha asalan, ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka sayo zuma, in ji Sayyidina Ali. Fa yashrabuhu bima'i sama, idan aka yi ruwan sama ka tari wannan ruwan, ka hada da wannan zuma ka garwaya ka sha wannan zuman. Wa yajma'u Allahu al-hani al-mari'a wal ma'a al-mubaraka shifa wa shifa. Sayyidina Ali ya ce Allah zai hada maka abin da ya faɗa a cikin wannan ayan game da sadakin mace, fakuluhu hani'an mari'a, hani'an mari'a mai saukin hadiya, sannan kuma wanda babu ciwo da za a samu bayan an ci. Sayyidina Ali yana fahimtar wato sadakin mace yana da albarka, ta yadda da a ce za a sai magani da sadakin mace a sha wannan magani, ana fatan insha Allah mutum zai samu sauƙi. Wato shi yasa yake ka sayo zuma ka hada da ruwan sama, saboda ruwan sama shi ma yana da albarka, ka hada da zuma shi ma ya tabbata mai albarka, kuma da mai ka sayo zuman? Da sadakin matarka. Sadakin mata sadaki da wanda ya dukiya ce da ta tabbata mai albarka a cikin Alkur'ani. To idan ka sha wannan zuman, yana cewa za ka samu sauƙi, za ka samu sauƙi saboda albarkan da yake cikin sadakin, albarkan da yake cikin zuma, albarkan da yake cikin ruwan sama. Wa shifa, don haka ana fatan ka samu waraka. Fal aya tuqarriru al-ashya, wannan ayan tana tabbatar mana da abubuwa kamar guda biyu. Na ɗaya, ayan nan ta tabbatar mana cewa sadaki wajibi ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala umarni ya mana wa atun nisa'a sadaqatihinna, ku ba wa mata sadakin aurensu. Tunda Allah ya ce ku ba su sadaki, umarnin Allah wajibi. Wa hal sadaqu ruknun fi aqdin nikahi? To shin tunda Allah ya yi umarni a bawa mata sadaki, sadaki ya kai matsayin rukuni kenan a aure? Wanda mazhabobi guda uku suna cewa ba rukuni ba ne, kamar mazhabar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, zahabu ila anna sadaqa laysa ruknan fi aqd nikah, sadaki ba rukuni ba ne. Amma mazhabar al-Imam Malik bin Anas fa zahabu ila annahu ruknun, tunda Allah ya ce Wa atun nisaa sadaqatihinna, ku ba wa mata sadakin su. Allah da kansa ya faɗa. Wannan ya tabbata kenan wajibi ne kuma sharadi ne, rukuni ne ga aure. Walakin laysa muradul malikiyya bi rukni huna ar-rukn alladhi yu'tabar juz'an min mahiyyati al-aqd. Ko da aka ce sadaki rukuni ne na aure, ba wai ana nufin in babu sadakin babu auren ba. Ana nufin bal muraduhum annahu la yasihhu ishtiratu isqatihi. Ba zai taɓa yiwuwa a kulla sharaɗi zan aure ki amma sharaɗin shine babu sadaki tsakaninmu. To da zarar an yi wannan sharaɗi auren bai inganta ba, dole a samu sadaki. Me yasa aka ce dole sai an samu sadaki a aure? Saboda Allah da kansa ya umarni a cikin Alqur'ani, wa atun nisaa sadaqatihinna, ku ba wa mata sadakin su. Akwai wani malami da ake kiransa Ibn Juzayyin, yana cikin fitattun malamai a mazhabar al-Imam Malik bin Anas, yana da littafin da ake kira Al-Qawaninul Fiqhiyya. Ka duba shafi na 131, littafin yana da muhimmanci, Al-Qawaninul Fiqhiyya. Ibn Juzayyin yana da fahimta akan cewa lallai sadaki rukuni ne a aure, duk da cewa akasarin malamai ba su ɗauke shi a matsayin rukuni ba, sun dai san cewa wajibi. Bal yasihhu al-aqdu alladhi la yuzkaru fihi as-sadaq. Abinda ma sunna ta karantar da mu, da za a daura aure ba a ma ambaci sadaki ba, auren ya inganta. A daura auren a tashi ba a ma ce nawa ne sadakin matan ba, auren ya inganta. Ka duba Mughnil Muhtaj, littafin Al-Khatib Shirbini, mujallal na 3 shafi na 22, da Al-Majmu' na Al-Imam An-Nawawi, juz'i na 16 shafin 201, da kuma Al-Mughni mujallad na farko shafin 137. Haka nan littafin Al-Insaf, littafin Abu Abdullah Muhammad bin Abdul Qawi Al-Mirdawi, yana mujallad na 8 shafin 227. Amma baqiyatul ulama fala ya'tabirunahu min arkani aqdi zawaj. Sauran malamai da mun ce masaba ce ta al-Imam Malik take ganin wannan umarnin na Allah yana matsayin rukuni ne ga aure, wa atun nisaa sadaqatihinna. Amma sauran malamai suna cewa la, ba rukuni ba ne, lallai dai sadaki wajibi ne, amma bai kai a ce mai rukuni a aure ba. Wa dalilu ala wujubi sadaq min alkitabi hadhihi al-aya min awwali surati nisa. Idan aka ce ma menene hukuncin sadaki a aure, sai ka ce wajibi ne. Malaman sunna gaba ɗaya sun ittifaki akan haka. Illa dai shin wajibcinsa ya kai a ce mai rukuni ko kuwa a'a, nan ne aka samu saɓani, amma cewa wajibi ne wannan babu saɓani akai. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin auren su, tunda Allah ya umarni, kaga umarnin Allah wajibi ne, sai in an samu dalili wanda ya nuna cewa wannan umarnin ba a matsayin wajibi yake ba. Wal khitabu fil aya muwajjahun ila al azwaj bina'un ala ra'yi ar-rajih fi tafsiriha. Da wa ake magana ku ba wa mata sadakin su? Ana magana ne ga maza. Kai da ka auri mace, da kai Allah yake nufi. Ka duba Fathul Bari, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, mujallal na 9 shafin 211. Ibn Hajar ya ce wa qad ajma'u ala annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan bi ghairi dhikri sadaqin. Malamai sun yi ittifaki, babu laifi don an yi aure ba a kira sunan sadaki ba, wannan auren ya inganta. Amma haramun ne ka kwanta da matan sai ta san nawa ne sadakinta. Wannan an yi ittifaki akai saboda wannan shari'a, saboda ayan nan ta suratul nisa. Wa fihi anna aula an yuzkara sadaq, saboda haka mafi dacewa lokacin aure a ambaci sadaki ko da ba a bayar ba. Falau uqida bi ghairi zikri sadaqin sahha al-aqd wa wajaba laha muhrun mithl. Malamai suna cewa da za a daura auren ba a ambaci yawan sadaki ba, wannan ba laifi ba ne, amma dai a ambaci sadakin shine mafi dacewa. In ka duba Fathul Bari, Ibnu Hajar yayi maganganu akai. Abu na biyu wanda ayan nan take karantar da mu shine cewa bai yiwuwa a auri mace da sunan an ba da sadakanta, tunda Allah Maɗaukaki da kansa ya ba da umarni wa atun nisa a saduqatihinna, ku ba wa mata sadakinsu. To da zaran ka ce kayi kyautar mace, wannan auren bai inganta ba. Ka duba at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, Ibn Abdul Barr yana sharhin hadisi na 1118, ya ce wa ajma'a ulama'ul muslimina, malaman musulmai sun yi ittifaki, annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan wuhiba lahu wat'uhu. Haramun ne musulmi yayi jima'i da mace wacce aka zo da sunan an masa kyautanta. Ba a kyautan ɗan adam a zo ma da mata a ce ga wannan kyauta ko ga wannan sadaka, duna raqabatu bi ghairi sadaqi, sai fa idan baiwa ce, amma matuƙar ba baiwa bace to dole ne sai an samu sadaki. Wa annal mawhuba la tahillu li ahadin ghairi nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine kadai aka ce mace tana iya zuwa ta kyautar da kanta gare shi. Wannan aya ce ta Alqur'ani. Wa ikhtalafu fi aqdin nikahi bi lafz al-hiba, inda aka ce to wajen ɗaura auren ma tukuna, lokacin da aka zo ɗaura auren aka ce ai ku ɗaura auren cewa na ba wa wani kyautan ƴata, to auren ma ko ya ɗauru. Galibin malaman suna suka ce auren nan bai inganta ba. Misla an yaqula ar-rajulu lir-rajuli qad wahabtu laka ibnati, mutum ya ce na baka kyautan ƴata awwaliyati, musamman sadakan aw law yusammi. In je ka ce ka ba da kyautan ƴa, to ko da ka kira sunan sadaki, tunda ka ce kyauta ka bayar da matan, auren bai inganta ba. Kai da al-Imam Shafi yake cewa la yasihhu nikahu bi lafzil hiba, a kulla aure da lafazin an ba da kyauta, a kulla aure da lafazin an yi sadaka, wannan bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa mimman abtala nikaha bi lafzil hiba, daga cikin malamai waɗanda suka ce duk auren da aka ɗaura da sunan an yi kyautan mace da an yi sadakan mace, wannan auren bai ma kullu ba. Akwai al-Imam Shafi'i, akwai al-Imam Malik al-ikhtilafin anhu, akwai al-Imam Abu Thawr, al-Imam Abu Ubayd, al-Imam Dawud wa ghayruhum, inji Ibn Abdul Barri. Wa zahaba ta'ifatun min ashabi Malik. Na'am, daga cikin mabiyan mazhaba ta al-Imam Malik akwai waɗanda suke ganin akwai sassauci ga al'amarin in aka ce an kulla da sunan kyauta, to matuƙar daga baya an ba da sadaki, su waɗannan malamai suna ganin ba laifi ba ne, auren ya gyaru. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya ware da hukuncin mace tana iya ba da kyautan kanta gare shi. Mu kuma fa ga aya ta suratul nisa, wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Mu mabiyan Annabi Muhammad, wanda ita ce ayar da Allah ya mana umarni mu ba wa mata sadaki. Amma shi manzon Allah fa akwai hadisai da yawa, kamar misali hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, yana cikin Muwatta, kitabun nikahi, babu ma ja'a fi sadaqi wal hiya wal hiba, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi anna Rasulullah ja'athu imra'atun, wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zaune da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga wata mace ta zo, fa qalat, tace ya Rasulullah, inni qad wahabtu nafsi laka, na yi maka kyautan kaina. Fa qamat qiyaman tawilan, ta daɗe tana tsaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce eh ba, bai ce a'a ba, shiru ma amsa ne. Fa qama rajulun fa qala, sai wani mutum ya miƙe tsaye ya ce ya Rasulullahi, zawwijni ha in lam yakul laka biha hajatu, in kai baka da buƙatar wannan mata to ni a auren min ita. Mutumin ya ce yana da buƙatar auren ta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal indaka min shay'in tusdiquha iyyahu, kana da wani abu da zaka bata sadakin sa? Fa qala, ya ce ma indi illa izari hadha, bani da komai sai kwarjale da nake daure da shi, babu wani abin da na mallaka a duniya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce in a'ataitaha iyyahu jalasta la izara laka, in ka kunce kwarjale ka ba da shi a matsayin sadaki to kuma zaka zauna tsirara, ba ka da masu surar da ka rufe al'aurarka da shi. Fanta min shay'a, ka je dai gida a nema ko za a samu wani abu. Fa qala, ya ce ma ajidu shay'an, babu abin da na samu ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamis walau khataman min hadidin, ka je gida ka nema ko da dai zobe na ƙarfe. Falta masa, ya nema, falam yajid shay'an, bai samu komi ba. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa hal ma'aka min alqur'ani shay'un, Ko akwai wani sashin alqur'ani da ka haddace? Kala ya ce na'am, suratu kaza wa kaza bi suwarin samaha, ya ƙirga sunan wasu sunayen wasu surori. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce qad ankahtukaha bima ma'aka min alquran, na aurar maka wannan baiwar Allah a dalilin surorin da ka haddace na alqur'ani. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda ya kyautar da wannan mata gare shi ba. Ita dai da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kad wahabtu nafsi laka ya Rasulullah, na maka kyautan kaina, bana buƙatar sadaki. Amma da wani mutum ya ce yana buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi aiki da lafazin wannan matan ba, sai da ya tambaye shi hal indaka min shay'in tusdiquha iyyahu, kana da abin da zaka bata wannan mata a matsayin sadaki? Don haka ashe hususiyya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai yake da ikon ya zauna da mace ya auri mace da lafazin kyauta. Mu kuma ba dole sai mun ba su sadaki saboda umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan in ka dubi tarihin manzon Allah, lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu taraka al-muhra fi ayyi zawajin walau kana ghayru wajibin la tarakahu walau marra fil umri. Tsawon tarihin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a taɓa samun aure da manzon Allah ya ɗaura shi ba tare da an kawo sadaki ba, ba a taɓa samu ba. Ashe da dai a ce ana iya watsi da sadaki, babu shakka da za a samu labari ko da sau ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla wani aure bai ambaci sadaki ba. Lakin lam yatruku fadalla hada la wujubi. Tunda manzon Allah bai taɓa barin matsala ta sadaki ba, wannan ya nuna cewa sadaki wajibi ne a ba wa mace kafin aure ya inganta. Wa qad haka ijma'u sahaba wa ghayruhum ala anna sadaqa wajibun fi kulli aqdi nikahin ala zawji li zawjatihi. Malamai da yawa sun ba da labari ittifaki ijma'in sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai, zuwa ga tabi'in tabi'ai, wato an samu daidaituwar fahimta akan cewa dole ne mutum ya ba da sadaki kafin aurensa ya inganta, saboda shi sadaki hakki ne na Allah, hakki ne na mace, falaisa mutamahhidan li haqqil mar'a. Don haka al'amari na sadaki wajibi ne kamar yadda ya zo cikin wannan aya. Idan aka ce an yi kyautar mace, to babu shakka auren bai inganta ba, wanda shine abin da yake zahiri na nassin ayar Alqur'ani da kuma yadda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a lura. Na farko, ya juzu ta'jilul muhr jumla wa ta'khiruhu jumla. Ba wai ana magana akan cewa a jinkirta sadaki laifi ne ba, ba laifi ba ne don an yi aure a da sunan bashi. Kamar misali lokacin da aka zo ɗaura aure, sadakin wance 100,000, amma dai sai bayan shekara ɗaya zai biya, to babu laifi, shikenan jama'a dai sun ji. Kenan ana iya ɗaura aure akan cewa ana bin bashi, ko kuma a ba da wani yankin sadakin a cikin 100,000, to ga 30,000 saboda halin da ake ciki na yau ba kuɗi, amma bayan wata 7 za a kawo kuma wasu 30,000, nan gaba can kuma sai a cika saura. A dai faɗa jama'a su sani, ita matan ta san matsayin da take ciki. Wannan shine abin da shari'a ta shar'anta, saboda cinikayya da auratayya suna babi guda biyu. Akwai bukatan a samu yarjejeniya tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Wannan shine, amma ba wai an ce dole sai an ba da sadakin kafin auren yake inganta ba. Yajuzu ta'jilul muhra jumla wa ta'khiruhu jumla, kama yajuzu ta'jilu ba'dahu wa ta'jil ba'dahu. Ka duba al-bidayah wa nihaya, al-bidayah al-mujtahid na Ibn Rushd, mujallad na 3 shafi na 44. Sannan na biyu, yajibu al-muhr bi nafsi aqd az-zawaj, walakin la yajibu kulluhu illa fi mawadi'. Da zaran an kulla aure, to sadaki ya zama wajibi akan miji, ko dai ya bayar nan take ko kuma ana bin sa bashi. Amma yaushe ne matan take cancantar a bata sadakin nan? Akwai halayya guda biyu. Shine na farko, az-dukhulu bi zawja, da zaran mijin nan ya tara da matan, to sadakin nan ya zama wajibi tilas a kan shi. Amma in ba a kai ga jima'i tsakanin miji da mata ba, wannan sadaki har yanzu dai ita matan Ba ta da tabbacin za ta tana da ikon ta karɓi sadakin nan gaba ɗaya. Amma da zarar an ce miji ya tara da matarsa, to magana ta ƙare. Wannan mahallul ittifaq baina a'immati sunna, malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan haka. Matukar mutum ya tara da mace, to babu shakka a wannan lokaci baya tahowa daga baya kuma ya ce a bashi sadakinsa, ta riga ta cinye sadaki. Wannan yana cikin Bidayatul Mujtahid. Wala budda min dukhul al-haqiqi la majarrad al-lams wan nazar ala khilafin fihi. Jima'i na haƙiƙa, da zaran miji yayi da matarsa, to maganar sadaki kuma ta wuce, da matan nan ta ci sadakin gaba ɗaya. In ka duba Ahkamul Qur'an, littafin Ibn al-Arabi, mujallal na farko, shafin 218, kan mas'ala ta sadaki wanda ke farkon Suratul Nisa, Ibn al-Arabi yayi maganganu sosai akai. Na biyu shine idan mata ahadu zawjayn qabla dukhul, ya kasance ɗaya daga cikin su ya mutu, mijin ya mutu ko matar ta mutu kafin ma ya kai ga jima'i da ita, wannan sadakin gaba ɗaya dole a bawa matan, domin ba laifinta ba ne. Idan miji ya tara da matarsa, wajibi ne a bawa mace sadakinta gaba ɗaya. Idan ɗayan ma'aura ya rasu, nan ma kuma wajibi ne a bawa mata sadakinta gaba ɗaya, saboda mutuwa ta raba tsakaninsu, ba ita ta nemi auren ya mutu ba. Da ita ce ta nemi mutuwan auren, to sadakinta yana shiga wani babi. Amma tunda Allah ya kawo mutuwa, in ma shi mijin ya mutu ko ita ta mutu, dole ne a bata sadakin gaba ɗaya. Idza mata ahadu zawjayn qabla dukhul, wa huwa amrun muttafaqu alayhi. Babu wani malami a tarihin musulunci wanda ya musanta wannan. In ka duba Mughnil Muhtaj, mujallal na 3, shafin 297, da Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, a mujallal na farko, shafin 411. Amma matuƙar ba waɗannan halayya guda biyu ba ne, ba a cewa mace ta ci wannan sadaki. Allah ya wajabta ba ta sadaki. Yaushe ne ake ba ta sadaki? Ba a ayyana lokaci ba. Ana iya jinkirta sadakin sai bayan aure. Amma dai yaushe ne take cin sadakin? To a hali biyu ne: daga lokacin da miji ya tara da mata, wannan sadaki kuma ya zama dole a bata. Na biyu, daga lokacin da aka ce ɗayansu ya mutu, ko da ba a kai ga jima'i da tsakanin juna ba, nan ma kuma ta ci sadaki. To akwai kuma inda sadakin yana faɗuwa warwas gaba ɗaya, matan ba za ta karɓa ba, dole a dawo da shi. Wannan hali guda huɗu ne. In ka duba littafin da ake cewa Bada'i'us Sana'i fi Tartibi Shara'i, mujallad na 2, shafi na 296, duk da cewa Allah ya wajabta sadaki a bawa mace, akwai halaye da akan samu guda huɗu waɗanda sadakin yana faɗuwa, dole a dawo miji da abinsa. Na farko, idza kanat al-furqa qabla dukhul min jihati al-mar'a, bayan an daura aure kafin mace ta tare ta yi tawaye. In babu guga da ya ci gawayi ko, tunda mace bata tare ba, dole a dawo miji da sadakinsa. Wannan ka'ida ce. Na biyu, idan matan nan ta yi ridda, dole a dawo miji da sadakinsa. Sannan idan alƙali ya kashe aurenta, bi ma'ana fusikatil aqd li sababin min al asbab, nan ma ba ta cin sadaki. Haka nan, wato kamar misali idan ta nemi hul'i kenan. Sannan na huɗu shine idan matan ta ɗauki sadakin gaba ɗaya ta dawo miji da shi, nan ma halal ne ya karɓa. Kaga kenan mace tana iya dawo da sadakinta gaba ɗaya ta ba wa mijin. Shi yasa a ƙarshen ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, in suka san muku wani abu na sadakin, ya zamanto abin da ake so dai ya kasance ita matan ta baka sadakin ne da daɗin rai, kyauta, ba tilasta ta aka yi ba. Allah ya ce fa kuluhu hani'an mari'a. Don haka mace tana iya cewa mata ya fi sadaki kuma aure ya inganta, ko a ba da sadakin an kawo ta ɗauka ta bawa mijinta ta ce na bar maka, nan ma kuma ya inganta. Mu ci gaba da karatu, mu je aya ta gaba. Wala tu'tu sufaha.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala a farkon Suratul Nisa ya fara magana akan marayu, hakkokinsu.
Ya kawo magana akan hakki na mata, wa atul yatama amwalahum, ya kawo magana akan mata, wa atun nisaa saduqatihinna. Da mata da marayu dukkan su masu rauni ne. To idan ya zama dukiyan ɗayansu yana hannunka, abinda ake la'akari da shi shine shin suna da cikakken hankali ko ba su da cikakken hankali. Domin shari'a ta haramta mace ta sarrafa dukiyanta ita kanta, mace ba ta da ikon sarrafa dukiyanta sai da izinin mijinta. Wannan yana hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana na cikin aya ta Alqur'ani. Wato wannan ayan Allah ya haɗa matan da marayun waɗanda suke ƙarƙashin kulawanka. Shin akwai wauta tare da su ko babu? Da matar da ka aura da kuma maraya da kake kulawa da shi. Dukiyar mace, idan ka auri mace to dukiyarta ta dawo hannunka, ko da a ce bata ɗauki dukiyar ta baka ba, ba ta da ikon sarrafa wannan dukiya sai da izininka. Wannan yana da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka na kuma maraya, idan dukiyarsa tana hannunka, kenan waɗannan mutane akwai buƙatar ka lura da yanayin halayyarsu. Idan akwai wauta tare da su, Allah subhanahu wata'ala ya hana ka ka ba su daman sarrafa wannan dukiya, ko da matarka ce. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku ba wa masu wauta dukiyansu, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Allah maɗaukaki ya sa ya ɗora muku nauyin kulawa da shi. Domin lokacin da ka ɗauki dukiyar maraya, kenan ka ɗauki alkawari za ka kula da wannan dukiya ƙarƙashin amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan mace da ka aura, idan tana da dukiya, wannan dukiyar tana ƙarƙashin kulawarka. Allah subhanahu wa ta'ala yake kada ku ba su dukiyansu matuƙar akwai wauta a tare da su. Warzuquhum fiha, amma ku azurta su da wannan dukiya, wato ku ba su abinci da shi, waksuhum, ku dinka musu sutura kamar marayu kenan waɗanda suke hannunka, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana wacce take mai daɗi, magana ta adalci, babu cutarwa a tattare da ita. Kar ka nuna wa maraya ai ka ƙwace mai dukiya ne, ko kuwa matarka a'a ka ƙwace dukiyanta ne saboda ka hana ta sarrafa wannan dukiya. Ka faɗa mata magana mai kyau wanda za ta fahimci ba ƙwace dukiyan kai ba. Shi ma marayan ka gaya masa magana mai kyau wanda zai gwada mar cewa ba wai ka danna dukiyarsa ba ce, kana taimakonsa ne. Ba mamaki matarka tana tare da kai, dukiyanta yana hannunka. Shikenan sai ta zo ta ce maka tana da buƙatar za ta sayi wasu gidaje. Kai kuma a fahimtar ka waɗannan gidaje da za ta saya ba su da amfani, sayan su ba alheri ba ne gare ta. Kana da damar ka hana, amma don ka hana ta bai kamata kuma ka gaya mata bakar magana ba. Shine Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai daɗi. Idan ka hana ta ta yi wani abu da dukiyanta saboda kai ne wanda ke kulawa da ita, to ya kamata ka gaya mata magana mai lafazi wanda yake mai kwantar da hankali. Haka nan in maraya yana wato dukiyarsa na hannunka, shi ma wajibi ne ya zamanto kana lura da wannan dukiya kuma kana faɗa mar kalmomi masu kyau. Ka duba tafsirin al-Imam Tabari, wannan aya din bayan ya kawo fassarar malamai da yawa, sai ya ce wa sawabu min al-qawl fi ta'wil zalika indana. Me yasa Allah ya kawo maganar kada a ba ma waɗanda suke da wauta, kada a ba su dukiyansu? Maimakon a ce dukiyansu sai aka ce dukiyanku, saboda wato saboda kuke kulawa da dukiya, su kuwa tunda suna tare da wauta to ba ma dukiyarsu bace. Shi sa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, maimakon a ce amwalahum. Me yasa Allah ya kawo batun kada a ba ma masu wauta dukiyansu bayan an yi magana akan mata, an yi magana dai akan sadakin mace a bata, sai aka ce to idan mutum yana da wauta kar a bashi dukiyansa. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. Shine al-Imam Tabari ya ce was-sawabu min al-qawl fi ta'wil zalika indana anna Allah jalla sana'uhu amma bi qawlihi wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Allah ya haɗe dukkan mutane ne, ba matan aure kaɗai ba, ba marayu kaɗai ba, hatta ‘ya'yanka. Duk wani mutum idan aka san yana tare da wauta to kar a bashi dukiyarsa, a ƙwace dukiyan Saboda kar a ƙyale shi wautan nan nashi ta sa shi ya je ya halaka dukiyar ta hanyar da bai dace ba. Falam yukhaffif safihan duna safihin. Saboda haka ko da mutum ya girma ne, ko da mutum ya girma, ko da ya kai shekara 50 a duniya, ya zama to yana da dukiya, sai aka fahimci ya samu ɗimuwa, ɗimuwa ta same shi. Kamar misali, aka fahimci wauta ta shige shi, ya fara sarrafa dukiyarsa ta hanyoyin da bai dace ba, to sai dangi su haɗu su haɗa da hukuma akan lalle a ƙwace wannan dukiya, sai a ƙwace ta. Wato shari'a ta halatta wannan. Shari'a ta ba da dama ba wai mata kaɗai ba ko yara, kamar yadda al-Imam Tabari ya faɗa, ya ce amma bi qawlihi zalika falam yukhaffis safihan duna safihin. Duk wanda aka san yana tare da wauta, halal ne a ƙwace dukiyarsa a aji sai lokacin da ya samu shari'a kafin a maida masa. Fa ghairu jaizin li ahadin an yu'tiya safihan malahu, sabiyan sagiran kana aw rajulan kabira, zakaran kana aw unsa. والسفيه الذي لا يجوز لوليه أن يؤتيه ماله هو المستحق الحجر بتبيئه ماله. Waye wanda aka ce a ƙwace dukiyarsa kar a bashi damar ya sarrafa ta? Shine mutumin da an tabbatar yana da wauta, ba zai sarrafa wannan dukiyar ta hanyar da ta dace ba. Allah ya samu gane. Mecece aya ta gaba? Wabtalul yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Wannan ayan ta ambaci matsaloli guda huɗu. Na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wabtalul yatama, ku gwada marayu, ku yi musu jarabawa. Idan ya zama akwai dukiyar maraya a hannunka, kar ka mayar masa da wannan dukiya sai ka gwada hankalinsa. Wannan ita ce matsala ta farko. Wabtalul yatama ay anna al-yatim la yudfa ilayhi maluhu illa bi shartayn. Ba a ba ma maraya dukiyansa, ba a dawo wa maraya da dukiyarsa sai ya cika sharuɗa guda biyu. Waɗannan sharuɗa guda biyu duka Allah ya faɗa cikin wannan aya. Ka duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, Kitabul Hijri, mas'alatu unisa min rushtin, a mujallar na 4 shafin 297, ya ce innahu la yudfa'u ilayhi maluhu qabla wujudil amrayn. Ba za a mayar wa maraya da dukiyarsa ba kafin samuwar sharuɗa guda biyu. Idan dukiyar maraya tana hannunka, dole sai ya cika sharuɗa guda biyu. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, na ɗaya kenan, fa in anastum minhum rushdan, na biyu kenan. Waɗannan sharuɗa guda biyu duka Allah ya ambace su a cikin wannan aya da take suratul nisa'i. Malamai sun ce ba a ba ma maraya dukiyansa sai ya cika sharuɗan nan guda biyu. Waɗannan ne sharuɗan Allah ya faɗa a cikin ayan, ya ce hatta iza balagun nikaha, lokacin da yaro ya kai balaga, shine balagun nikaha, yaro ya kai lokacin shekarar da za a iya masa aure. Na biyu, war rushdi, ya samu shiriya. Shi yasa Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga alamar yaran sun samu shiriya, kenan lokacin da za a mayar da dukiya ga maraya shine lokacin da yaron ya balaga kuma aka tabbatar ya samu hankali. Ya ka ce shiriya a nan walau fara shaikan, ko da ya kai ga shekarun tsufa ne, abin da ake nema tare da shi shine shiriya.
Ba wai balagar kaɗai ba. Idan ya balaga, to shin ya samu shiryuwa? Ibnu Qudama yake cewa haza qawlu aktsari ahli ilmi, akasarin malamai wannan ita ce fassarar da suke yi domin ta dace da ayar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda malaman sunna suke faɗa kenan, mafi yawan malaman sunna a tsawon tarihi. Me suke cewa shine ba za a ba ma maraya dukiyansa ba sai ya cika sharuɗa guda biyu, sai ya balaga, sai ya shiryu. Ibn Qudama ya ɗauko maganar Ibn Munzir yana cewa aksaru ulama'il amsar, akasarin malamai na biranen musulunci, min ahlil Hijaz, tun daga musulmai malamai da suke yankin Hijaz da yankin Iraq da yankin Sham da yankin Misra, ya ce yarawna al-hajra ala kulli mudayyi'in limali. Wato akasarin malaman sunna sun yi aiki da wannan aya da na bayanta akan cewa duk mutumin da aka samu yana barnan dukiyansa, shari'a ta ba da damar a ƙwace dukiyar nan a aji, sagiran kana au kabiran, yaro ne ko babba. Wa hadha qawlu Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq. Wannan ita ce fahimtar jikan Sayyidina Abubakar, ana kiransa Al-Qasim, yana cikin manyan malamai a tarihin musulunci, jikan Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Haka yake ba da fatawa, kuma wannan ita ce fatawar al-Imam Malik bin Anas, ita ce fatawar al-Imam Shafi'i wa Abu Yusuf wa Muhammad. Malamin da aka samu, babu wani malami da aka samu ya saba mu wannan fatawa face al-Imam Abu Hanifa, shi ma akan tawili. Amma akasarin malamai abin da suke faɗa, halal ne a ƙwace dukiyar mutum idan aka ga cewa yana tare da wauta, a aje, ba za a mayar masa da wannan dukiya ba sai lokacin da aka tabbatar ya samu shiriwa. Sannan maraya ba za a mayar masa da dukiya ba sai ya cika sharuɗa guda biyu waɗanda Allah maɗaukake faɗa a cikin wannan aya. Hatta iza balagun nikaha, lokacin da marayu suka isa aure, to wanda lokaci ne na balaga. Game da lokacin balaga wannan dama an samu hadisai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali Abdullah bin Umar yake cewa manzon Allah yana gwada matasa game da shekarunsu kafin a ƙyale su tafi jihadi. Abdullah bin Umar an taho za a je wani jihadi, manzon Allah ya hana shi zuwa, amma lokacin da ya kai shekara 15 manzon Allah ya ƙyale shi. Wannan dalili yasa malamai suke cewa shekaru 15 shekaru ne na balaga. Ka duba littafin Ibn al-Uthaymin da ake cewa Sharhul Mumti, mujallal na 4 shafin 224, ya ce wa yahsulu al-bulughu bi wahidin min umurin thalatha bin nisbati liz-zukuri, wanda duk malamai sun ɗauki wannan. Ana cewa mutum ya balaga in namiji ne ta abubuwa guda uku. Na ɗaya, tamamu 15 sana, ya zama to ya cika shekara 15, da kuma inbatul ala, al'aurarsa ta tsirar da gashi. Sannan na uku, inzalul mani bi shahwa yaqbatan aw manaman, ya kasance yaro ya taba fitar da maniyi imma a barci ko kuma a farke. Fa idza wujida wahidun min hadhihi al-umuri thalatha sara al-insanu baligan. In dai aka samu ɗayan uku ɗin da mutum ya balaga. To da zaran yaro ya kai shekara 15 ya balaga. Abinda Allah ke cewa ba a ba wa maraya dukiyarsa sai ya balaga. Namiji kenan sharuɗan nan guda uku, ita kuma mace sai a haɗa da na huɗu shine fitan haila. Fa idza habat walau li ashri sanawatin fa hiya baliga. Idan mace ta yi haila to ta zama baliga ko da shekarunta 10 ne. To wannan abu na farko wanda ayan nan ta karanta da mu shine mu yi wa marayu jarabawa kafin mu dawo da dukiyansu mu ba su. Wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku gwada marayu kafin ku mayar musu da dukiyansu lokacin da suka wato kai balaga. Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga alamar shari'a tare da su. Alamar shari'a ita ce matsala ta biyu. Mecece alamar shari'a a nan? Shin ana nufin shari'a ta addinin Allah ko shari'a na hankali? Wannan aka samu saɓani tsakanin malamai. Halin rushdu huwa salahu fil mali aw salahu fil din wal mal? Shari'ar da Allah yake nufi fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga alamar yaran sun samu shiriya, wace shiriya Allah yake nufi? Shiriya ta addini Ko kuwa shiriya ta wajen sarrafa dukiya? Idan shiriya ce ta sarrafa dukiya, hatta kafirai ai ana samun waɗanda suka ƙware wajen sarrafa dukiya. Don haka idan mutum ya samu hankali yanda zai iya sarrafa dukiya, shine Allah yake nufi. Idan kuwa ana nufin shiriya ce ta addini, to ko da yaro ya balaga in ba musulmi ba ne, ba za a bashi dukiyarsa ba kenan. Wasalahu fil mali faqat huwa qawlu akthari ahli al-ilm. Shiriyar da Allah yake nufi a wannan ayan ba shiriya ce ta addini ba, ana nufin idan yaro ya balaga ya yi wayo, shine ake nufi da in anastu minhum rushdan. Idan yaron yana da wayo yanda zai sarrafa dukiya, shiriya ta mallakar hankali ake nufi, wanda shine akasarin malamai abin da suke faɗa, cikin su hadda al-Imam Malik bin Anas da al-Imam Abu Hanifa. In ka duba littafin Kashaful Qina an Matn al-Iqna, al-Imam al-Bahuti yana cewa war-rushdu as-salahu fil mali la ghayr fi qawli aksar al-ulama. Shiriyar da Allah yake nufi a cikin wannan aya ita ce iya sarrafa dukiya. Yaushe za ka mayar wa maraya dukiyarsa? Shine lokacin da yaron nan ya balaga kuma yana iya sarrafa dukiyar. Iya sarrafa dukiyar shi ake nufi da shiriya a nan. Akasarin malamai abin da suke faɗa kenan, in ji al-Imam al-Bahuti a cikin Kashaful Qina, mujallal na 3, shafi na 445, saboda Allah yake fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya fassara wannan aya, ya'ani salahan fi amwalihim. Idan yara kuka ga ya inganta ana iya ba su dukiyansu, za su iya sarrafa ta, shikenan sai ku ba su. Haka in ka duba al-Mughni, kitabul Hijr, mas'alatu unisa min rushdin, ya ce ar-rushdu as-salahu fil mali. Shiriyar da Allah yake nufi a nan ita ce wato iya sarrafa dukiya. Haza qawlu aktsari ahli ilmi, wannan ita ce fahimtar akasarin malamai. Minhum Malikun, daga cikin su akwai al-Imam Malik wa Abu Hanifa, da al-Imam Abu Hanifa, Abu Hasan wa Shafi'i wa Ibn al-Munzir. Wa ar-rushd salahuhu fi dinihi wa malihi. لأن الفاسق غير رشيد ولأن إفساده لدينه يمنع الثقة به في حفظ ماله. Wasu kuma suna cewa shiriyar da Allah yake faɗa a nan shiriya ce ta ainihi na addini. Saboda haka idan yaro ya balaga amma bai samu shiriyar addini ba, to ba za a ba shi dukiyarsa ba. Amma dai akasarin malamai abin da suke faɗa, wayo ne da kuma iya sarrafa dukiya. Idan matuƙar yaro aka same shi da wayo yana iya sarrafa dukiyarsa, shikenan za a bashi dukiyarsa. Amma idan ba shi da wannan wayo, to ba za a bashi ba. Al-imam al-Qurtubi yana cewa abin da ake nufi da jaraba yara, kamar yadda Allah ya faɗa, wabtalul yatama, ku jaraba yara, ku riƙa yi musu jarabawa. Ka duba tafsirin al-imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, suratul Nisa, yana fassara qawluhu ta'ala wabtalul yatama hatta idza balagu nikah, yana mujallad na 5, shafin 32, ya ce huwa an yata'ammala al-wasiyyu akhlaqa yatimihi. Yaya ake jaraba maraya? Kai da kake kulawa da marayan, ka sa lura game da halayyan marayan, ka riƙa lura da halayyansa. Idan ba shi da hankali zaka gane. Wa yastami'u ila agrabihi, ya riƙa sauraron bukatun wannan marayan. Me marayan yake sha'awa a rayuwarsa? Da zaran ka fahimci yana sha'awar ado ne da motar hawa, to kaga shari'a ba ta samu gare shi ba. Bai kamata a bashi dukiyarsa kuma ya koma yana sayo motar hawa da sauransu, saboda a nan zai halaka dukiyar ne a maimakon ya daɗa ci gaba da kulawa da ita. Saboda haka dole sai yana zama da marayan, yana hira da shi, yana kuma yi masa tambayoyi, yana bugun cikinsa don ya fahimci me sha'awarsa, shin ya samu mallakar hankali yadda za a iya ɗaukar dukiyarsa ɗin a bashi. Amma in ka fahimci yaron yana da ƙuruciya a jikinsa, yana da sha'awar a ce yana ado, yana burgewa da sauransu, to wannan lokacin bashi dukiya bai yi ba. Fa yahsulu lahu al-ilmu bi munajatihi, kenan ta wajen zama da yaron kana tattaunawa da shi, ta nan zaka iya fahimtar halayyan wannan yaro, kuma da irin dacewar mayar masa da dukiya ko kuwa rashinsa. Wal ma'rifatu bi sa'yi fi masalihihi wa dhabt malihi. Wato idan Kana zaune da yaron, to za ka riƙa sa lura game da halayyarsa, kuma ka riƙa samun damar lokacin da za ka riƙa hira da shi, in ji al-Imam al-Qurtubi. Fa idza tawassama al-khaira, idan aka ga alamar alkhairi a tare da wannan yaron, qala ulama'una wa ghayruhum la ba'sa an yadfa'a ilayhi shay'an min malihi. Lokacin da ya ga alamar yaron ya samu alamar shiryuwa, to ba ɗaukan dukiyan gaba ɗaya zai bashi ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce sai ka ɗauki wani yanki na dukiyan sai ka bashi. Idan dama dukiyarsa ta kai na tirela, sai a bashi, a saya mar mashin, a ce to wannan gashi kai a caba mu gani. Idan yana da hankali zaka gani. Dukiya ta na hannunka, dukiya ta kai na tirela, ka bani mashin in yi a caba. Daga nan zaka fahimce shi. Ka bashi dukiya ɗan kaɗan zaka bashi, kaɗan zaka bashi ya sarrafa wannan dukiya. Idan aka bashi kaɗan, ta wannan za a iya ganewa shin lokaci yayi da za a bashi sauran gaba ɗaya ko kuwa a'a. La ba'asa an yadfa'a ilayhi shay'an min malihi yubihu lahu at-tasarrufa fihi, fa inna ma huwa hassana an-nazara fihi faqad waqa'a al-ikhtibar. Idan yaron nan da aka bashi wannan dan dukiyar kaɗan, aka bashi a jari, aka ce to ga wannan shago, je ka kula da ita, ka kula da wannan shagon, sai aka ga yana kulawa da shagon kuma abubuwa suna kyau, ana cin riba, ana samun alkhairi, baya sakaci. To kaga a nan alama ta tabbata cewa wannan yaro ya cancanta a bashi dukiyarsa, kenan ya ci jarabawa. Shine abin da Allah yake cewa wabtalul yatama, ku yi musu jarabawa, ba wai ku ɗauki dukiyarsu ku ba su kawai ba. Wa wajaba hadha ala al-wasi taslimu jami'i malihi ilayhi. Al-imam al-Qurtubi ya ce da zaran kaga yaron nan ya ci jarabawa, to wajibi ne kuma ka ɗauki sauran dukiyarsa ka bashi. Wa in asa an nazara fihi, amma idan ka fahimci yaron nan baka samu nutsuwa game da shi ba, wajaba alaihi imsaku malihi inda don haka sai ka riƙe sauran dukiyarsa ki bashi. Idan nan gaba ya nema sai ka ce a lokaci bai yi da za a baka ba, saboda bai ci jarabawa. Haka Muhammad bin Abdullah al-Andalusi da ake kira Ibn al-Arabi shi ma ya faɗa a littafin Ahkamul Qur'an a mujallar na farko shafin 417. Don haka lallai jarabawa ga maraya kafin a mayar masa da dukiya wajibi ne. Me yasa aka ce wajibi ne? Saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wabtalul yatama, ku yi wa marayu jarabawa. To idan kuwa za a musu jarabawa, yaya ake musu jarabawa? Mun yi bayani. To kuma akwai lokacin da ake musu jarabawa wanda shi ma Allah maɗaukaki ya riga ya faɗa. Akwai lokacin da ake musu jarabawa. Yaushe ne za a yi wa maraya jarabawa? Wa hal al-ihtibaru yakunu ba'da al-bulugh am qablahu? Bayan yaron ya balaga ne za ka masa jarabawa, ko kuwa kafin ya kai balaga ne za a masa jarabawa kafin a bashi dukiyarsa? In ka duba littafin Ibn Qudama da ake cewa Al-Mughni, Kitabul Hijr, ya ce fa zahirul aya anna ibtila'ahum qabla al-bulugh. Zahiri abin da Allah yake cewa a musu jarabawa kafin su balaga, domin ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Kaga za ku yi jarabawa ila bulugil aitam, za ku ringa jarabawa zuwa lokacin da marayu suka balaga, ba wai sai sun riga sun balaga ba. Shi yasa ya ce hatta idza balagun nikaha, kenan zaka fara yi ma yaro jarabawa ne tun bai ma balagan ba, domin da zaran ya balaga a bashi dukiyarsa, domin lokacin ba da dukiyan shine lokacin da yaro ya balaga ya samu hankali. Saboda an riga an sani idan yaro ya balaga lokacin yana samun hankali, shine yasa aka ce lokacin bashi dukiyarsa kenan, amma kafin a bashi dukiyar a masa jarabawa. Don haka za a mar ne kafin ya balaga, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su yatama. Kaga ya ce wabtalul yatama, ku yi jarabawa ga marayu. Tunda ya kira su marayu, kaga ana musu jarabawan kafin su balaga ne. Me yasa? Saboda idan yaro ya riga ya balaga, ya bar kuma maraici. Maraici yana karewa daga lokacin da mutum ya balaga. Amma Allah ya kira su marayu, ya ce wabtalul yatama, ashe ana fara yin jarabawan ne gare su tun ba su balagan ba, domin inda sun balaga Allah ba zai kira su da suna al-yatama ba, saboda makurar wato maraici shine isa lokacin balaga.
Wasani annahu madda ikhtibarahum ila al-bulugh bi lafzi hatta, sannan la'akari da cewa Allah yake za a yi kai musu jarabawa har zuwa lokacin, kaga kalmar hatta ɗin nan ita ma tana nuna cewa ana jarabawa ga yaron kafin ya kai balaga ne. Fadalla ala anna al-ikhtibara qablahu wa li anna ta'khir al-ikhtibar ila al-bulugh mu'addin ila al-hajr ala al-baligh ar-rashid. Idan aka ce sai bayan yaro ya balaga ne za a yi masa jarabawa, to ya zama kenan kuma za a ƙwace dukiya wanda ya riga ya zama baligi. Ai ana rikon dukiyar wanda bai kai balaga ba ne, ba wanda ya riga ya wuce balaga ba, sai idan an samu yana tare da matsala ta wauta. Amma matuƙar ba wauta ne tare da shi ba, bai kamata a ce mutum ya kai balaga yana maraya ba a mayar masa da dukiyar shi ba. To a nan da a ce kuma bayan an ba shi dukiyar sai wautan ta sake dawowa, ya za a yi? Wa in awada safahu hujira alaihi, idan wauta ta sake dawo ma yaro bayan an mayar masa da dukiyarsa, za a sake ƙwace dukiyar. Domin abin da Allah ya faɗa shine wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Wannan ya kawo ayan alal itlaq a sake, kuma ya game dukkan mutane, wato ba ma maraya ba, ko mutum babban mutum ne aka same shi da wauta ta wajen sarrafa dukiya, wajibi ne a ƙwace wannan dukiya sai lokacin da ya dawo hayyacinsa. Wannan shine fahimtar akasarin malaman sunna, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari da kuma Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 4, shafi na 303. Ibn Qudama yana cewa fa in awada safaha, idan wauta ta dawo masa, hujira alaihi, sai a sake ƙwace dukiyar. Wa jumlatuhu anna al-mahjura alaihi idza fukka anhu al-hajr li rushdihi wa bulughihi wa dufi'a ilayhi maluhu thumma ada ila safahi uida alaihi al-hajr. Duk wanda aka ƙwace dukiyarsa saboda yana tare da wauta, daga baya da aka fahimci ya samu hankali aka bashi dukiyarsa, idan wautan ta sake dawowa sai a sake ƙwace wannan dukiya. Wa bi hadha qala al-Qasim bin Muhammad wa Malik wa Shafi'i wal Auza'i wa Ishaq bin Rahawayh wa Abu Thawr wa Abu Ubayd wa Abu Yusuf wa Muhammad rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Waɗannan malaman gaba ɗaya wannan ita ce fahimtar su. Abu na biyu wanda wannan aya take karantar da mu shine Allah ya ba da damar kai da kake kulawa da dukiyar maraya kana iya ci. Kaga ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif. Ashe akwai wanda Allah ya bashi damar zai iya cin dukiyar maraya. Ka duba tafsir al-Qur'an, Sahih al-Bukhari, kitabu tafsir al-Qur'an, suratul Nisa, hadisin Aisha, hadisi na 4575. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karanta wannan aya, wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya kasance mawadaci ne akwai dukiyar maraya a hannunsa to ya kame hannayensa kar ya ci dukiyar. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya kasance talaka ne yana riƙe da dukiyar maraya yana iya cin dukiyar marayan nan amma cin bisa adalci, falyakul bil ma'ruf. Aisha tace annaha nazalat fi walil yatim, wannan ayan Allah ya saukar da ita ne yana bayyana hukunci ga wanda yake riƙe da dukiyar maraya. Idza kana faqiran, idan kana riƙe da dukiyar maraya kuma kai talaka ne, annahu ya'kulu minhu makana qiyamihi alayhi bi ma'ruf, kana da damar ka riƙa cin wannan dukiyar maraya din a madadin ɗawainiyar kulawa da dukiyar. Shi yasa ta ce bi ma'rufin, bisa adalci, wato za ka riƙa cin wahalan kulawanka da dukiyar da kake yi. Kaga Aisha ta fassara wannan ayar da cewa wanda aka ba shi damar ya ci dukiyar shine talaka. Shi ma talaka din Allah maɗaukaki ya masa sharadi bil ma'ruf. Me ake nufi da bil ma'ruf? Tace ya akulu minhu makana qiyamihi alayhi, a madadin wahalan kulawa da dukiyar maraya. Wato tana nufin ladan tsayuwar da yake ma wannan dukiyan shine zai riƙa ɗauka kenan, za a yi masa albashi yana ci daga wannan dukiya ta maraya din. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr wanda yake Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Wato inna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala inni faqirun laysa li shay'un wa li yatimun. Wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ni matalauci ne, ba ni da dukiya, amma akwai wani maraya da yake hannuna, ina riƙe da dukiyarsa. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul min mali yatimika, ka ɗauki dukiyar marayan da yake hannunka ɗin nan ka ci, gaira musrifin wala mubadirin wala muta'assilin. Kar ya zama kana cin wannan dukiya da nufin barnanta da ƙoƙarin wato ka cinye ma wannan maraya dukiya. Abu ne wanda yake yana tsakaninka da Allah, saboda riƙon maraya abu ne wanda yake babu mai iya yin sa sai mai ƙarfin imani da kuma tausayi. To tunda har ka iya riƙe maraya saboda ka samu kusantar Allah, to hakkin yana tsakaninka da Allah. Da wani nufi kake cin wannan dukiya? Da nufin ka cinye dukiyar marayan gaba ɗaya, ko da nufin wahalar kulawa da dukiyar ta yadda kuma ba za ka nakasa dukiyar ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je in dai zaka ci wannan dukiya ba da waɗannan niyoyi ba, babu laifi don ka ci. Wato gairar muttakhizin minhu aslu mali. Wato Fathul Bari, sharhin wannan hadisin, yadda Ibn Hajar yake magana, bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan mutumin. Kaga mutumin yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi matalauci ne, bayi da jari, amma akwai dukiyar maraya a hannunsa. Manzon Allah ya ce ɗauki dukiyar maraya ka sarrafa. Ka duba Fathul Bari, mujallal na 8, shafi na 128. Wal waliyu imma an yakuna wasiyul abi aw min aqaribil yatim, wa imma an yakuna min qibalil Hakim. Sannan mai kulawa da dukiyar maraya yana zaman ɗayan biyu, ko dai ɗan uwan marayan ne, ko kuwa a'a hukuma ce ta bashi wannan maraya ya kula da shi, ko kuwa shi da kansa ne kawai ya riƙe wannan maraya, ba wai akwai ƴan uwantakan jini tsakaninsu ba. Summa alwaliyu huwa imma an yakuna ganiyan, wa hadha la habarahu fi mali yatim. Idan mutum mawadaci ne, to Allah ya faɗi matsayinsa game da riƙon dukiyar maraya: wa man kana ganiyan falyastafi. Duk wanda ya kasance mawadaci, to ya kame kansa, kada ya taɓa dukiyar maraya. Wato yasta'ifu biginahu anil akli min malihi. Qala hu ghayru wahidin min al-mufassirin. Akasarin malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan. In dai kana da wadata, to Allah bai baka damar taɓa dukiyar maraya ba. Amma idan baka da wadata, kana da damar ka taɓa dukiyar maraya din, ko da babu dangantaka tsakaninka da wannan marayan, wato ko da a ce wato jini bai haɗa tsakaninku ba, illa an ya khluta mat'amahu bi mat'amihi. Sai dai fa idan ya kasance dama dukiyarka ta haɗu da nashi, ka riga ka haɗa dukiyar wuri guda kana sarrafa ta, to a nan babu laifi don ka ci dukiyarsa, saboda ayar da take Suratul Baqara fi dunya wal akhirah, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum.
الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wato idan mutum mawadaci ne, haramun ne ya taɓa dukiyar maraya, haramun ne. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Amma akwai hali guda da yake halatta masa taɓa dukiyar maraya din, shine idan ya riga ya haɗa dukiyar marayan da nashi ana kasuwanci da su a wuri guda. To kaga a nan ba yanda za a yi ya ware nashi kadai ya ce shi ne zai taɓa ba tare da ya taɓa na wancan maraya ba, sai dai lokacin da aka zo rabo, lokacin raba riba, lokacin ne kawai yake iya ware hakkin maraya ya bashi. Amma idan jari yana haɗe, idan za ka sarrafa dukiya, dole ne ya kasance ka taɓa na marayan a halin rashin sani. Shi yasa Allah yake cewa qul islahu lahum khairun wa in tukhalituhum fa ihwanukum. Inda za ku yi cuɗanya da marayu, ku ɗauko dukiyarsu ku haɗa da naku, wannan ai ƴan uwanku ne. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san wanda yake barna ta wajen haɗa dukiyarsa da ta maraya, Allah kuma ya san wanda ya haɗa dukiyarsa da ta maraya da nufin yayi gyara.
Allah ya san mai gyara da kuma mai barna a tsakaninsu. Don haka babu laifi saboda mutum ya taɓa dukiyar maraya a wannan fuska, ya kasance kana da wadata ka haɗa dukiyar marayan da naka sun zama jari guda ana jujjuyawa, wannan ba laifi ba ne dan ya zama ka taɓa nashi a halin rashin sani. To sai dai kuma duk da haka shi talaka da aka ce yana da damar ya ci dukiya, misali zai ci dukiyar a matsayin hakkin kulawa da ita ko kuwa a matsayin bashi. Idan yana kulawa da dukiyar maraya sai ya zama to ya makansa albashi ko aka yi masa albashi yana warewa daga wannan dukiya, to shin daga baya zai biya wannan dukiyan ko a'a ba zai biya ba? Nan malamai da yawa suna cewa ba zai biya dukiyan ba, kamar misali Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, wa sahihu annahu la yaqtabi li'anna an-nazara lahu fata'ayyana bihi al-aqlu bil ma'ruf. Tunda har ka iya riƙe wannan maraya kuma Allah ya baka damar ka ci wannan dukiyar bil ma'ruf bisa adalci, babu nufin cutarwa, wal ma'ruf huwa haqqun nazari. Adalcin da Allah ya ce a ci dukiyar da shi shine wato hakkin kulawa da dukiyar. Don haka idan mutum yana kulawa da maraya ya zamanto ya taba dukiyar maraya ɗin nan ba zai biya ba. Wannan shine abin da akasarin malaman suna suke faɗi, banda al-Imam Abu Hanifa yana cewa yuqaridu fi malil yatim wa ya'kulu hazzahu min ar-ribhi, dole sai ya dawo da abin da ya ɗauka. To duba Nailul Awtar, littafin al-Imam Shawkani, kitabu taflis, babu ma yahillu li waliyyi al-yatim min malihi bi shart al-amali wal haja, yana mujallad na 5 shafi na 299. Al-Imam Shawkani ya ce wa zahiru min al-aya, zahiri wannan ayan abin da take karantar da mu, wal hadisi jawazul akli ma'al faqri. Idan kana matalauci dukiyar maraya tana hannunka kana sarrafa ta, babu laifi don ka ci wannan dukiya bi qadril hajati, gwargwadon buƙata, mi gairi israfin wala tabdirin, babu barna, babu almubazzaranci, wala ta'assulin. Wal iznu bil kulli yadullu itlaquhu ala adami wujubi raddi inda tamakkuni. Idan ka lokacin da ka samu wadata ba a ce ka biya ba, matuƙar kana kulawa da dukiyar maraya, don ka ci wani abu ba za ka biya ba. Al-imam Shawkani ya ce wa man idda al-wujuba fa alaihi dalil, wanda ya ce dole za a biya, daga baya za a biya marayan abin da aka taba, to wajibi ne sai ya kawo hujja akan wannan magana tashi, kuma ba za a samu hujja ba. Kenan in ka kula da dukiyar maraya babu laifi don ka taba, matuƙar cin wannan dukiya da kai babu nufin barna, babu nufin almubazzaranci, baka da laifi, kana da izini na ayar Alkur'ani. Abu na huɗu wanda shine na ƙarshe wanda Allah madaukake ya faɗa mana a cikin wannan aya, ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, a lokacin da za ku ba wa marayu dukiyansu, fa ashhidu alaihim, sai ku kafa shaida a kansu. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai lissafi. Wato yana da kyau ku sani Allah ya isa shi kadai a matsayin mai lissafi, ya san duk abin da ya auku tsakaninku, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a fasarar ayar, ya ce wa hadha amrullahi ta'ala lil awliya'i, Allah yana umarni waɗanda suka riƙe marayu an yushhidu alal aitam, lokacin da za su mayar da dukiya ga marayu su kafa shaida, idza balagul hulma, lokacin da marayu suka balaga, wa sallamu ilaihim amwalahum, suka mayar musu da dukiyansu. Me yasa Allah ya ce a kafa shaida? Ibn Kathir ya ce li Allah ya qa'a min ba'dihim juhudun wa inkarun, dan kar a samu gardama a tsakani da jayayya. Ta yiwu wani ya je yayi wa wannan marayan tsegumi, ai kuɗin ka da kaza da kaza ne, babanka da ya mutu ya bar tirela 10 a garin nan, amma mu bisa dukkan alama muna ganin ko tifa ɗaya yanzu ba za ka samu ba. To magulmaci ya je ya yi gulma, lokacin da ka zo mayarwa wannan maraya da dukiyarsa, sai ka ce masa to ga abin da ya rabu na daga dukiyarka, sai ka ce ga tifa guda. Ce eh to lallai ko mutumin nan dama ya gaya mu, ai an ce tirela 10 aka bari, yanzu ka bani tifa ɗaya. To kaga shi yasa Allah ya ce a kafa shaida, lokacin karɓan dukiyan akwai shaida, lokacin mayar da dukiyan ya zama akwai shaida. Me yasa? Li Allah ya ka'a min ba'dihim juhudun wa inkar lima qababahu wa tasallamahu. Thumma qala, shine Allah ya ce wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai lissafi.
Wa kafa billahi muhasiban wa shahidan wa raqiban ala al-awliya fi hali nazarihim lil aitam. Kamar Allah yana jan hankalinka ne kai da ka karɓi dukiyar maraya, ka sani Allah yana lissafi duk abin da kake batarwa. Wa kafa billahi hasiba, in kai baka da record, to fa Allah ya isa mai record. Wato duk abin da kai da dukiyar nan Allah yana lissafi ba in kai baka lissafi. Me ya kamata ka yi shine zamanto daga ranar da ka karɓi wannan dukiya ka riƙa yin lissafi, komai ana rubuta shi. Allahu alimun bi zalika kullihi. Allah yana sane da dukkan abin da ya auku tsakaninka da marayu ko kuwa dukiyar marayu da suke hannunka. Don haka wato karɓan dukiyar maraya babu shakka yana da haɗari bisa la'akari da ƙarshen maganar Allah, wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai lissafi na abin da ka ɓatar na dukiyar maraya, sannan kuma ya san zuciyarka da wani nufi ne ka kashe wannan dukiya. In ka duba Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Zarr al-Ghifari, ya Aba Zarri, inni araka ba'ifan, na ganka mutum mai rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarr al-Ghifari, na ganka mutum mai rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ni ko ina son maka abin da nake so ma raina. La ta'ammaranna ala ithnai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarri, kar ka shugabanci mutum biyu a rayuwanka. In dai aka samu mutum biyu aka ce ka zama shugaba, kar ka yarda, in ji Annabi Muhammad. Saboda na ga yanayin halittar ka, kai mutum ne mai rauni. Wala taliyanna mala yatimin, kuma kar ka jibinci dukiyar maraya. Dan abubuwa guda biyu ɗin nan ba na rago ba ne. Riƙon dukiyar maraya ba aikin rago ba ne, haka kuma shugabanci. Shugabanci tsakanin mutane shi ma fa ba na rago ba ne. A nan malamai suna cewa ko da yake Allah ya ce a kafa shaida a lokacin da za a mayar da dukiya, fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim. Me ya hukuncin kafa shaidan nan? Tunda shi ma umarni ne. In ka duba ayan gaba ɗayansa umarni ne Allah madaukake yake mana dangane da dukiyar maraya. Yana cewa wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Kaga umarni biyu. Wala ta'kuluha, umarni na uku. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, umarni na huɗu. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Sannan ya ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Allah yayi umarni mu kafa shaida a lokacin da za mu mayar da dukiya ga marayu. Shin kafa shaidan nan dole ne ko mustahabi ne? Al-imam al-Qurtubi ya ce zahiri abin da aya ta nuna annal murada idza anfaqtum shay'an ala al-mawla alayhi fa ashhidu hatta walau waqa'a khilafun amkana iqamatu al-bayyina. Wajibi ne zahirin aya, wajibi ne lokacin da zaka mai da dukiya ga maraya ka kafa shaida, wanda shine zahirin aya. Me yasa? Saboda abu ne wanda ya ɗauki lokaci. Wani yakan ɗauki lokaci mai tsawo kamar shekara 3 dukiyar maraya na hannunka, wani ma ya kai shekara 5, wani ma ya kai har shekara 10. To ka mayar masa da wannan dukiya ba tare da an yi bayani na abin da ya samu dukiyar nan tsawon shekarun nan ba, ba tare da an kawo shaida ba, abu ne wanda zai wuya a rabu lafiya. Ko da an rabu lafiya to babu shakka komai daɗewa sai an samu maganganu na biyo baya. Fa inna kulla malin qubida ala wajhi al-amana fil ishhadi. Al-imam al-Qurtubi ya ce duk wata dukiya da aka karɓa a fuskar amana, da larabci idan aka ce amana ana nufin ajiya. Da Hausa ne ake bambanta wai amana daban ajiya daban, babu bambanci a shari'a. Idan dukiyar wani ta zo hannunka, to wannan dukiya tana amana. Matukar an samu shaida kafin a karɓe ta, la yubra'u minhu illa bil ishhadi ala daf'ihi. Al-imam al-Qurtubi ya ce ba za ka kuɓuta ba in dai lokacin karɓan dukiyan an kafa shaida, to lokacin mayar da dukiyan nan dole sai an kafa shaida. Idan ba a kafa shaida ba to baka kuɓuta ba, saboda Allah madaukake ya ce fa ashhidu, ku kafa shaida, fa idza dafa'a liman dafa'a ilayhi bi ghairi ishhadin. Amma idan lokacin da aka baka dukiyar maraya din babu shaida, sai ka zo mayarwa kai ma baka kafa shaida ba, fala yahtaju fi daf'iha li ishhadin, wannan babu laifi.
Dama yanda aka baka dukiyar ne ka mai da ita. An baka ita babu shaida, kai ma ka mayar da ita babu shaida, in kana qabduha bi ghairi ishhadin. Amma fahimta ta biyu, kamar ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka duba Majmu'u Fatawa mujallal na 31 shafi na 161, amma an masa tambaya, wasu ila an wasiyyin ala ukhtayhi wa qad kaburata wa ladayhima malun wa anasa minhum ar-rushda, fa hal yahtaju ila ithbatin inda al-hakim aw ila shuhudin? Mutum ne dukiyar wasu marayu ke hannunsa, marayun nan sun balaga kuma sun samu hankali, yana da buƙatar zai mayar musu da dukiya. Shin kafin ya mayar musu da wannan dukiya sai an je gaban alƙali saboda kare kai, ko sai an nemo shaidu? Shekul Islam ya ce idza anasa alwasiyu minhum rushda, in dai kaga alamar waɗannan yara sun samu shiriwa, dufi'a ilaihimul malu, sai a ba su dukiyarsu kawai, wala yahtaju ila shuhudin, babu buƙatar sai an kafa shaida. Bal yuqirru bi rushdihim wa yusallimu ilaihimul mal. Tunda dai ka tabbatar waɗannan yara sun balaga kuma suna da hankali, sai ka ba su dukiyarsu kawai. Wa zalika ja'izun bi ghairi iznil Hakim, ba ma sai an je kotu ba. Lakin lahu isbatu zalika inda Hakim. Amma idan alkali magana ta je gabansa, to dole kuma sai ka je ka ba da bayani. Amma ba sharadi ba ne ya zama to sai an kafa shaida kafin a mayar ma yaro da dukiyarsa. Ala kulli halin, wannan yana nuna maka cewa riƙon dukiyar maraya tana da haɗari ƙwarai. Shin wanne ya fi dacewa, ka ɗauki dukiyar maraya ka kula da ita ko ka ƙi? Kana da damar ka ƙi karɓan dukiyar maraya idan an baka saboda haɗarin da ke cikinta, ko baka da dama? Mai wannan hadisi da muka karanta na Abu Zar al-Ghifari wanda yake Sahihu Muslim, hadisi na 1826, yana nuna maka cewa mutum yana da damar idan aka ce ga dukiyar maraya ka riƙe, ya ce ba zan karɓa ba. Saboda manzon Allah ya ce ma Abu Zarri, ya ce masa, ya Aba Zarri, inni araka da'ifan, na ganka mutum mai rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so ma raina. Sai ce masa, la ta'ammaranna ala isnaini, kar ka shugabanci mutane biyu, wala tawallayanna mala yatimin, kuma kar ka karɓi dukiyar maraya da sunan zaka riƙe mai. Tunda annabi ya bashi izinin kar yayi, kaga ya nuna cewa halal ne mutum idan aka ce an zaɓe ka wani sai ka ce bari. Ko duniya za ta haɗu da ce dole sai ka shugabanci jama'a, kana da damar ka ce ba za ka yi ba. Manzon Allah ya ce la ta'amaranna ala isnaini, idan ka fahimci kana da rauni. Haka kuma idan za a baka dukiyar maraya sai ka ce ba zan riƙe ba. Al-Imam an-Nawawi a sharhin wannan hadisin, mujallad na 6 shafi na 450, sharhu Sahihi Muslim, ya ce hadha al-hadithu aslun azimun. Wannan hadisi na Abu Dharr al-Ghifari yana da asali mai girma fi ijtinabil wilayati, game da cewa mutum yana da damar ya guji shugabanci. Idan aka zaɓe ka wani abu ka ce ba na yi. La siyama liman kana fihi da'fun an al-qiyam bi wada'if tilka al-wilaya, musamman mutumin da shi kansa ya san halittarsa yana da rauni. Domin wani mutum mai barnan kuɗi ne, sai dai kuɗi in ba su shigo hannunsa ba, amma tunaninsa shine batar da su. Da zaran kuɗi ya zo hannunsa to baya la'akari da kuɗin nan nashi ne ko na wani, a'a, tunaninsa kawai me zai sayo ya kashe wannan kuɗi. To ka riga ka san halinka, tunda kai mai kashe kuɗi ne ba mai tanadawa ba. Da zaran an ce ga dukiyar maraya ka ce a'a, ba zan karɓa ba, in na karɓa ba za ta yi sati ba. Wa amma al-khizy wan nadama fa huwa haqqun man lam yakun ahlan laha. Domin akwai wata riwaya ta Abu Dharr al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, ya Aba Zarri, innaka da'ifun, kana da rauni, wa innaha amanatun, kuma ita fa amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Amana kuwa a ranar tashin kiyama ɗayan biyu ne, takaici da nadama, ko kuwa tsira da samun kuɓuta da shiga aljanna. Khizyun wa nadama, ka ji kunya kuma ka yi nadama. Illa man akhadha bi haqqiha wa adda allazi alayhi fiha, sai dai wanda ya karɓi amana ya riƙe ta da haƙƙi yanda ya kamata a riƙe amana din, ya mayar da ita amanan ga mai ita ba tare da ya cuce shi wani abu daga cikinta ba.
To wannan shine wanda zai tsira a dalilin amanarsa ya shiga gidan aljanna. Kar mu manta, sira'i kansa gefe guda amana ne, duk wanda ya ci amana zai ƙetare shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗin Abu Dharr, ya ce masa innaka da'ifu, ni ko na riga na karanta ka, kai mutum ne mai rauni. Al-Imam an-Nawawi ya ce duk da cewa riƙon amana yana da lada, amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar mutum idan yana ganin yana da rauni kare karɓa. Idan ka tabbata kana da rauni, to kar ka karɓa. Fa huwa haqqun man lam yakun ahlan laha aw kana ahlan wa lam ya'dil fiha. Idan dai ya zamanto kai ba mai riƙon amana ba ne ka karɓa amana din, ka riga ka san kai baka cancanta ba, amma ka karɓa, sai ka sarrafa wannan dukiya ta hanyar da bata dace ba, fa yukhzihi Allah ta'ala yawm al-qiyamati wa yafdahuhu, wannan Allah zai kunyata shi a ranar tashin kiyama. Wa yandamu ala ma farraqa, kuma zai yi nadamar abin da ya aikata na sakaci wajen riƙon wannan dukiya. Wa amma man kana ahlan lil wilaya, amma mutumin da ya san ya cancanta zai iya riƙon shugabanci, ka san zuciyarka kai mutum ne wanda Allah ya halicce ka da ƙarfi, wato kana da ƙarfin hali, zaka iya mulkin jama'a. Wa adala fiha, kuma da ka karɓi shugabancin har kai adalci, falahu fadlun azimun, to nan kan akwai lada mai yawa. Da riƙon amana ita kanta tana da lada mai yawa, amma sai dai haɗarinsa yana da yawan gaske. Saboda haka al-Imam an-Nawawi yake cewa wa ijma'ul muslimina munaqidun alayhi, ijma'i na malaman sunna ya kullu akan cewa ba laifi ba ne dan mutum ya ƙi karɓan shugabanci ko ya ƙi karɓan dukiyar maraya ya riƙe bisa la'akari da wahala da kuma wato al'amura na hakkoki da suke kansa, duk da cewa riƙon akwai lada a kai, haka ma shugabanci ɗin idan ka karɓa akwai lada a kai, don akwai hadisai waɗanda suke nuna falalan mutumin da ya karɓi shugabanci ya yi adalci. Sab'atun yuzilluhumullahu yawmal qiyamah yawma la zilla illa zilluhu, mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a cikin inuwan al'arshi, akwai wanda ya shugabanci yayi adalci, wannan kaga yana shiga inuwar Allah Tabaraka wa ta'ala a filin hisabi. Sannan kuma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal muqsitina ala manabira min nurin, waɗanda suka yi adalci a filin hisabi za a kawo musu mimbari na haske a ɗora su a kai, duk wanda ya ɗaga ido yana kallon su a filin hisabi. Amma duk da wannan falala, falikasaratil khatar fiha, saboda haɗari da yake cikin shugabanci da haɗari da yake cikin dukiyar maraya, hazzarahu sallallahu alaihi wasallam minha, manzo Allah sai ya gargaɗi ga Abu Zarr ya ce ni ina ganin kai haƙuri da falalan da ake iya samu ga wanda ya riƙe shugabanci da kyau da kuma falalan da za a samu ga wanda ya riƙe dukiyar maraya, saboda na san kana da rauni, kada ka karɓi dukiyar maraya ka kai gaci, don haka a nawa shawara gare ka, ka batta saboda raunin halittanka. Duk da cewa yana da kyau mu sani abubuwa guda biyu ɗin nan haramun ne mutum ya karɓa sai yana da abubuwa sharaɗi guda biyu. Sharaɗin su shugabanci, haramun ne mutum ya karɓi shugabanci sai yana da ilimi, wanda kuma akasari abin da jama'a ba sani ba kenan, sun ɗauka shugabancin nan baya da dokoki. Dole sai kana da ilimi kafin za ka tsira daga shugabanci. Na biyu, alƙudratu ala tahsili masalihiha, shin kana da ƙarfin hali yadda za ka iya tsayuwa da wahalar shugabanci? Wa dar'i mafasiliha, haka ma dukiyar maraya, don kulawa da dukiya amana ce, haka ma shugabanci shi ma amana ne. Waɗannan sharuɗan guda biyu suna tare da duk wanda ya riƙe dukiyar maraya da kuma wanda ya riƙe shugabanci kowane iri. Sharaɗi na farko, al'ilmu, kana da ilimin shugabancin. Na biyu shine za ka iya yi, wanda su ne abubuwa guda biyu ɗin waɗanda Annabi Yusuf alaihi salam ya riga ya haɗa, saboda annabin Allah ne a surati Yusuf aya ta 55, shi yasa da kansa yake cewa a bashi muƙami Annabi Yusuf, saboda ya san ya haɗa waɗannan abubuwan biyu. Qala ji'alni ala khaza'inil ardi.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Wa kadhalika makkanna li Yusuf.
وكذلك مكنا ليوسف وفي الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Waɗannan sharuɗa guda biyu su ne ilimi game da shugabanci da kuma iya tsayuwa da shugabanci ɗin. Waɗannan abubuwa guda biyu Annabi Yusuf duk yana da su. Shi yasa ya nemi a bashi ma muƙami, qala ja'alni ala khaza'inil ardi, ka bani wato muƙami na ajiyan dukiyar ƙasa. Abin da ya kana ce ka bani saboda dalili biyu: inni hafizun alimun, ni mai iya riƙewan ne saboda na san kaina, annabin Allah ne. Na biyu, alimun, ni masani ne game da dokokin da suka shafi wannan mukami din. Don haka malamai suke cewa matuƙar ba abu biyu ɗin nan ya haɗu da mutum ba ne, to dole ya samu wahala, dole ya samu matsala ta wajen tafi da shugabancinsa. Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha, nusibu bi rahmatina man nasha'u wa la nudhi'u ajra al muhsinin, wa la ajru al akhirati khairun lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Lil ladina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suka kiyaye dokokin Allah, to ladan da Allah zai ba su a lahira ya fi ma sakamakon da za su samu a nan duniya ta wajen riƙon amana ko mu'amalar da suka yi da jama'a. Allah ya sa albarka cikin karatu da muka yi, Allah madaukake gafarta mana kurakurai. Dan za mu dakata insha Allah sai kuma gobe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.